To jama'a, an sake farmaka Ibrahim Traore karo na 22 tun bayan da ya zama shugaban ƙasar ta Burkina Faso. Har yanzu fa Turawan sun ƙi bari Ibrahim Traore ya zauna lafiya tun bayan da ya take umarnin su ya ƙi musu biyayya. Kamar da kusan fa, ba yau ba ne aka saba farmaka Ibrahim Traore, amma Allah na tsallakar da shi, amma mafi yawancin hare-haren da ake kai masa a bisa hanya ne. Wanda aka bayyana cewa ko a yanzu wata ƙungiyar ta'addanci ce ta kai masa hari da nufin ta kashe sa, amma Allah ya tsallakar da shi. Wanda fa da waɗannan hare-haren da ake kai Ibrahim Traore na tsawon shekara da shekaru, har yanzu ya ƙi canza manufarsa. Amma fa mu a nan Najeriya sai ka ji ana bayyana cewa wai idan shugaba ya ce zai yi gaskiya, za a kashe shi nan take. Wanda ma addinance, idan ma ka san kana ɗaukar rayuwarka da muhimmanci fiye da waɗanda kashe shugabanta, bai ma halatta ka karɓi mulkin ba. Bakin cikin Turawan ma sai ƙara ƙaruwa yake sakamakon yadda Ibrahim Traore ya watsa musu ido. Kazalika ya zo ya kulla ƙawanceceniya da Vladimir Putin, wanda ƙasashen Turawa da dama ba su jituwa da shi. Bayan Turawa suna yunƙurin kashe Ibrahim Traore, kazalika suna yunƙurin yi masa juyin mulki, amma kuma Allah na tsallakar da shi. Wanda haka ke nufi da cewa dukkan wani bawa da ya tsaya kan gaskiya kuma ya tsayin tsayin daka kanta, Allah zai kare shi. Amma shin me ra'ayi game da wannan farmaki da ake ci gaba da kaiwa Ibrahim Traore, amma kuma Allah na tsallakar da shi? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.